Yadda ake koya wa mutane alamomi da za su iya sa in ka ga an yi mafarki kaza, to zai zama kaza. To amma galibi wannan ba lalle ba ne yake zama dole. Kamar yanzu a baka symbol, sai a ce duk wanda ya ga ya mafarkin dutse, to dutse alamar kaza ne. Wanda ya mafarkin bishiya, bishiya tana nufin kaza. Ruwa, ruwa yana nufin kaza. Ba dole ba ne ya zama wannan ka'ida ce mutarida. Abin da yasa nake faɗa shine waɗanda suke fitowa a screen ko a talabijin sai su riƙa yi wa mutane fassarar mafarki, sai mutane su riƙa tura ma fassara min kaza. Ku kiyayi wannan. Kuna fahimta ko? Ka fi damuwa da a fassara maka hukunce-hukuncen addini sama da ka damu da a fassara maka mafarki. Ka fi damuwa da menene hukuncin kaza, abu kaza da na yi daidai ne, ba daidai ba ne. Ya kamata ya zama shi ya fi damunka sama da kayi mafarki ko kin yi mafarki ko yarki ta yi mafarki ki ce dole sai an fassara. Saboda kar ka je yan one chance su je su shigar da kai a cikin wani bala'i. Ka yi mafarki wani abu alheri ne, su je su dulmuya ka, su maka mummunan fassara. Ka yi mafarki wani abu ba alheri ba ne, su je su nuna maka alheri ne. Kamar da muka faɗa a baya, idan kai mafarki kawai ka tashi kai addu'a akan Allah ya sa ya zama alheri, ta yadda in alherin ne sai Allah ya tabbatar da shi, in ba alheri ba ne to Allah yana iya canza maka shi. Saboda in babu wannan, in Allah ba zai canza ba, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ayi addu'a idan ka gani ba. Addu'a kuma tana tasiri akan canza kaddara ma, ballantana mafarki. To idan mutum, to waɗannan alamomi da ake iya gane su, kamar yadda ake ijtihadi ne na fiqh. Yanzu kika samu malam kika tambaye shi cewa ni da mijina, mijina ya gaya mun kalma kaza, ya ce ki tafi gidanku, daga yau ba ni ba ki. Malam sai fassara da cewa wannan abin saki ne, tunda ya ce ba ni ba ki, ya riga zama saki. Kika tambayi wani malamin sai ya ce a'a, ba saki ba ne. Sai an tambaye shi me yake nufi, saboda ya ce daga yau ba ni ba ke. Ba ni ba ke a me? A aure? Ba ni ba ke a me? A zama a nan gidan? Ba ni ba ke a me? A rigimar da ta haɗa mu? Da haka a tambaye shi. Kun ga fiƙihu ne, kowa zai iya ce shi ga abin da ya ɗauka, wannan kuma zai iya ce ga abin da ya ɗauka. To kamar haka ne mafarki ma. Kuma wannan daidai yayi, wancan ma daidai, ɗaya ya fi yin daidai, amma gwargwadon yadda wato ta'awili ko fassara za ta iya zama a kai shi ne. Haka haka mafarki ma, kana iya mafarki ɗaya sai a maka fassara guda biyu ko uku. Kar ku ɗauka an yi fassarar mafarki ya zama jazaman dole haka ne. Mafarki wanda annabawa suka yi kuma annabawa suka fassara shine na tabbas. Shi mafarkin babu kuskure a ciki, fassara ma ba kuskure a ciki, saboda su Allah ne yake guiding ɗinsu me za su faɗa kuma ya za su yi. Amma mu sauran mutane, kana iya a yi fassarar mafarki kuma zama ba haka ba. Kuma komin girman mutum yana iya kuskure a wajen fassarar mafarki, komin iliminsa, in dai ba annabi ba ne. Su ma annabawa, saboda Allah ya sa sun zama ma'asumai ne, duk abin da za su faɗa ko za su yi, Allah zai tsare su kar su yi ba daidai ba. Amma duk mutumin da ba haka ba zai iya fassara mafarki ya zama ba daidai ba ne. Don haka duk wannan ina faɗa a matsayin matashiya ne, kar ku riƙa matsawa akan cewa dole sai an fassara muku mafarki. Ga 'yan wasu kaɗan daga cikin fa'idoji akan maganar fassarar mafarki daga cikin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi da kuma wasu daga cikin abin da Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari da kuma al-Imam Nawawi, duka a ƙarƙashin hadisan da suke magana da muka karanta a baya na maganar mafarki. Shi fassarar mafarki asali ya halatta ne, amma ba dole ba ne. Don haka ana iya tambayan ka ka ki fassarawa. Amma bai halatta a tambaye ka hukuncin alwala da sallah ka ce ka yi shiru ba. Kuma ko ka sani ka ce baka sani ba, bai halatta ba, dole sai ka faɗa. Amma in mafarki ne kana iya shiru abunka ka ki faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga misali daga gare shi. Mutane sukan yi mafarki sai su zo su zauna, sai ce kowa ya faɗi mafarkin da ya sai ya fassara musu. To wani lokaci kuma yana koya wa waɗansu na musamman yadda za su fassara, kamar Abubakar. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan damar, kuma ya fi kowa in bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama iya fassara mafarki. Misali shine hadisin cikin Sahih Muslim wadda Abdullahi bin Abbas ya rawaito. Ana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu, sai wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, na yi mafarki jiya, na ga ana yayyafin zuma da kitse. Sai na ga mutane sun sa hannunsu suna tattara zuma tana ɗiga, kitse yana ɗiga. Wani ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan." Ya ce sannan na ga wata igiya ta zo daga sama, sai na ga ka riƙe igiyar sai ta yi sama da kai. Sai wani mutum ma ya riƙe bayan ka sai ta yi sama da shi. Sai wani ma ya riƙe ta yi sama da shi. Sai mutum na uku da ya zo ya riƙe, ta fara yin sama da shi, sai igiyar ta tsinke, ya faɗo. Daga baya sai ta sake zuwa, sai sake ɗaukawa, sai ya tafi shi. Kuna fahimta? Sai Abubakar ya ce, "Ya Rasulallah, ka bar ni in gwada mana in fassara. In daidai ne sai ka ce mun daidai, in ba daidai ba ne sai ka ce ba daidai ba." Sai ce, "To ka gwada." Sai ce sama ɗin nan da ka gani tana ta zubo da abu, addinin Musulunci. Ya ce zuman nan da ka gani shine zaƙin da addini yake da shi. Kitsen nan da ka gani shine taushi da addinin Musulunci yana da sauƙi, saboda yadda kitse yake da laushi da sauƙi a cikin dukkan nama. Yadda ka ga mutane suna ta ɗibawa shine wani zai samu ya ɗebi rabonsa da yawa addini, wani ya samu kaɗan. Ce wannan ɗigo wanda yake yi ɗin kamar yadda Alƙur'ani ne yake sauka akan mutane, so wani zai samu ya ɗebi Ƙur'ani da fahimtarsa da yawa, wani ya samu kaɗan. Ya ce sannan igiyar da ka gani kuma, igiyar da aka gani kuma igiyar ƙarfin addini ne da zai ɗaukaka mutum har zuwa wurin Allah. Sai ce kai ka kama ka tafi, sannan wani mutum a bayanka zai zo, shi kuma ya kama, shi ma zai wuce kuma ba zai samu matsala ba. Wani kuma zai biyo bayan, shi ma zai wuce, ba zai samu matsala ba. Ya ce amma wani zai biyo bayan wancan ɗin, shi kuma ya zo tafiya zai samu matsala a ƙarshe sai ta tsinke da shi, amma dai daga baya shi ma zai wuce. Kuna fahimta? Sai ce, "Ya Rasulallah, asabtu am akhtatu? Na ci ko na faɗi?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan." Ya ce ka ci wani, ka faɗi wani. Sai ce, "Ya Rasulallah, fa wallahi la tuhaddithanni man ladhi akhta'tu. Na rantse da Allah ya Rasulallah, na maka rantsuwa sai ka ga mun ina ne inda na faɗi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tuqsim, kar ka rantse, ba zan faɗa ba." Sai ya ki faɗa. Saboda aka ce za a ƙara bayani, Abubakar ya ci a wajen wannan a fili yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Usman da ya zo shi ma ya wuce, amma sai da ya sha wahala. Wannan ya yi daidai da abin da ya faru da su lokacin da suka tsaya a lokacin da suka haɗu a bakin rijiyar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka za mu tashi a ranar kiyama. Kuma ya ce duk wanda ya ce a ce ya shigo, sai ya ce wa bashirhu bil janna. Amma da aka zo kan Usman sai ce wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibu. Ka ce shi ma zai je aljanna amma zai wahala, zai samu jarabawa. Sai Usman ya ce Allahul musta'an. Sa'an nan kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Umar ya ce masa ya yi mafarki, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan ruwa, sai wani ya karɓa da rauni, sai wani ya karɓa da ƙarfi. Ai Annabi da sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi mafarkin, sai fassara da cewa ni ne, sai Abubakar, sai Umar. Kaga Umar cikin ƙarfi zai ja, amma Uthman a ƙarshe shi kuma zai sha wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kiran Usman ya masa raɗa, yake cewa da shi akwai musibar da za ta same ka, ka yi haƙuri, za ka je ka samu ina jiran ka. To shi yasa ranar da aka zo kashe shi ya fasar waccan magana da cewa yanzu lokacin yayi, don haka ya ce zai yi haƙuri. Shi yasa tun a farko ya ce Allahul musta'an. Ya hana sojoji da jami'an tsaro masu rufe, masu kiyaye gidansa, ya ce duk wanda ya zo kar ku hana shi, saboda kar a yaƙi, kar a zubar da jinin kowa a kai nan. Kuma ya ƙi ya gudu, saboda ya gane wannan maganar sai ta zama gaskiya. Haka sai ya zauna abinsa yana karatun Alkur'ani da yamma, kuma yana da azumi a bakinsa, har suka zo suka sare shi, har suka kashe shi, bai motsa a wurin ba. Shi yasa ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai haƙuri. To wannan wahalar da ya sha, don ya sha wahalar gwamnati, duk da cewa ya fi kowa daɗewa a cikinsu a shekaru na mulki, to amma ya sha wahala, kuma a ƙarshe sai da ya zama a sanadiyar hakan, a sanadiyar dalilin gwamnati da siyasa yasa aka kashe shi, ba don dalilin addini ba. Umar saboda addini aka kashe shi, kaga wannan shahada ce. Shi kuma wannan a dalilin siyasa, shi ma dai shahada ce, amma ba irin ta Umar ba. To wannan shi ne zai nuna maka ashe idan har Abubakar zai iya yayi kuskure, Annabi sai ya ce masa ka ci wani baka ci wani ba, to ba dole ba ne in wani ya fassara mafarki ka ce gaba ɗaya daidai ne. Kuna fahimta? Sannan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan faɗa ba, ashe ba dole ba ne fassara mafarki. Sai da ya rantse ya ce a la tuqsim, kar ka rantse. Don haka ana iya tambayar ka idan abin kaga da gaske ya shafi mutum kuma zai jawo wata rigima, to kar ka faɗa, kana shiru ka, ko da kai ka gane. Shi yasa malamai da yawa irin su Imamu Malik suke kin ma fasarar mafarki. Ya sani, amma ka tambaye sai ya ce Allah ya sa khair insha Allah ya sa alheri ne, shikenan ba zai fasara ba. Saboda wani in ka gaya masa za ta zama masa fitina. Da haka da wani ya nuna mana fasarar mafarki ya halatta, amma bai zama dole ba.